بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن وليهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. هذا درسي na 110 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin na al-Imam al-Hafiz Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alaih. Yau 13 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1446, 15 ga watan 11, hijira a miladiya ta 2024. Muna cikin babu wujubi ta'ati wulati al-umuri fi ghairi ma'siyatin wa tahrimi ta'atihim fil ma'siya. Babun wajabcin da'a, biyayya ga majibinta lamari, shugabanni wanda aka hukunta su akan mutum, fi ghairi ma'siya, amma ba a cikin sabo ba, da kuma haramta da'a a gare su a cikin sabo. Mun karanta hadisai a guda, mun karanta hadisai biyar, za mu tashi hadisi na shida a babin, shine hadisi na 667 a cikin littafin. Ya ce wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu, daga Abdullahi bin Amr bin al-As as-Sahmi, Allah ya yarda da shi, qal, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Fa nazalna manzila, sai muka sauka a wani masauki. Faminna man yuslihu khiba'ahu, daga cikin mu akwai wanda yake gyara wato rumfarsa, kaimarsa. Wato alkhiba ita ce wadda ake yin sanda a tsakiya a ɗora ta a kai, yawanci ko daga tufa ko daga fata, sannan sai a ɗaure, a yi mata turaku a ɗaure ta. Ita ce khiba. Akwai kuma haima, ita kuma ita wadda ita ce za ga an yi ta da tsawo haka, an mata turaku ɗin a ƙasa, amma kuma samanta ɗin ya zama yana da tsawo, an yi mata abin da yake riƙe ta guda biyu, ba guda. Wani naman yantasil, daga cikin mu akwai wanda yake fiƙe kibiyarsa. Wa minna, afwan, daga cikin mu akwai wanda yake rigayen harbi. Al-intisal shine tsere a wajen harbi, a gwaji ko ya za ake ce masa ne, a zo ana harbi a ga wanda yake zai, wanda kibiyarsa za ta fi nisa. Gasa. A cikin mu akwai wanda yake gasa wajen harbi. Wa minha man huwa fi jasharihi, daga cikin akwai wanda yake kiwon dabbobinsa, tunda an sauka sai ya je kuma ya kai su su kiwo, ya dawo da su inda za a ɗaure. Idh nada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira. Nan ba ambaci wane ne ba, galibi da masu kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu murya ne, wani lokaci Abbas, wani lokaci Salamata ibn al-Akwa, a dukkaninsu suna da gwarjin murya, amma shi Bilal kiran sallah yake yi. As-salatu jami'a, wannan shine kiran, don haka ake kiran as-salatu jami'a, wato sallah ta halarto, sallah tana halarta, tana tara ku, wato ku haɗu don sallah. In za a yi, in ba sallah bace za a yi, haka ake cewa as-salatu jami'a. Kamar yadda za mu, haka ake yi wajen sallar roƙon ruwa da sallar kusufi. In aka yi kusufi ko kusufi, zazzaɓin wata ko zazzaɓin rana, ba a kiran sallah, sai dai ladan a cikin masallaci ya ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. To su wanda suke yi a harami haka za a yi, ana ɗaukan lokaci, za a yi kamar minti 10 ana yin wannan, a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. In aka yi haka kamar sau uku sai a yi shiru kuma, sai bayan kamar minti 3 ko 4 sai a sake yi, har sai an yi kamar minti 10, yadda gwargwadon lokacin da mutane sun halarto an shigo. Ba daga an ce as-salatu jami'a sai a tada sallar ba. Da wannan uslubi ne wanda ya samu haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ake kiran mutane ayyuka kuwa, ba ƙararrawa ake ba, ba yayi kuwa ake ba, ba wani abu ba.
Sai a kira haka. Fajtama'ana ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka haɗu muka tattaro zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ya ce: innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Sha'anin shine babu wani annabi da ya kasance gabana, gabacina, gaba, wato gaba gare ni, face ya zamanto wajibi a kansa ya shiryar da al'ummarsa ya zuwa ga alherin da yake sani a gare su, wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma ya gargaɗe su sharrin abin da ya sani a gare su. Wa inna ummatakum hadhihi, to kuma haƙiƙa ita wannan al'umma taku, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, an sanya amincinta daga masifu a cikin farkonta. Wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, ƙarshenta bala'i da al'amura da kuke kinsu zai same ta. Wa taji'u fitanun, fitintunu za su zo, yuraqqiqu ba'daha ba'da, da suke wato kaskantar da sashin su akan sashi, sashi yana kaskantar da sashi, sai ga wacce ce tafi. Wa taji'ul fitna, fitina za ta zo, fa yaqulu al-mu'min, sai mumini ya ce: hadhihi muhlikati, wannan ita ce halakata, wato wannan musiba in ta zo ba za ta bar ni ba. Thumma tankashif, sannan ta yaye. Wa taji'ul fitna, wata fitina ta zo, fa yaqulu al-mu'min, sai mumini ya ce: hadhihi, hadhihi, wannan, wannan. Faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar, duk wanda yake so a nisantar da shi daga wuta, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi aljanna, falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, to mutuwarsa ta zo masa alhali yana imani da Allah da ranar lahira. Wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ya zo ma mutane da abin da yake so a zo masa da shi. Wa man baya'a imaman, duk wanda ya ma shugaba mubaya'a, fa atahu safqata yadihi, ya bashi wato tafin hannunsa, wa samarata qalbihi, da tataccen natijar abin da ke cikin zuciyarsa, falyuti'hu in istata'a, to ya masa da'a in ya sami iko. Fa in jaa akharu yunazi'uhu, idan wani ya zo yana jayayya da shi, yana so shi ya ƙwace mulkin daga hannunsa, fadribu unuqal akhar, ku sare wuyan ɗayan. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Yanta qawluhu yantasilu ay yusabiqu birrami bin nabli wan nushab, ai suna yin gasa wajen harbi da kibiya da kuma kara wajen fiƙe shi, don a ga wanne ne ya fi iya yin kibiya. Wal jasharu bi fathil jimi wa shin al mu'jama wa birra, wa hiya ad-dawab allati tar'a wa tabitu makanaha, ita ce dabbobi da suke tafiya kiwo sannan su dawo su kwana a sansaninsu. Wa qawluhu yuraqqiqu ba'daha ba'da, wato ai suna sanya ɗaya, wato suna kaskantar da ɗaya, sashinta yana kaskantar da sashi, ay yusayyiru ba'daha ba'dan raqiqa, wato sashin su yana mayar da ɗaya sashin su zamanto mai sauƙi saboda girman abin da yake zuwa baya. Wato idan ta zo, wadda za ta zo daga baya sai ka ganta kaɗan ce akan wadda za ta zo baya. Fathani yuraqqiqu al-awwal, na biyun sai ta sa ta ɗayan ka ganta kamar ba komai bace. Wa qila ma'anahu, an ce ma'anar yushawwiqu ba'daha ila ba'din bi tahsiniha wa taswiliha, wato ai wato sashin su yana sanya shauki ga sashi, yana sawwala, yana kuma sawwala, yana sawwala ma mutum ya yi ta. Wa qila yushbihu ba'daha ba'da, aka ce kuma sashen su yana kama da sashi. Wannan fassarar ta Imam Nawawi ce. Wannan hadisin shahid a kansa shine wanda diye ma shugaba mubaya'a ya bashi tafin hannunsa kuma da abin da ke cikin zuciyarsa, ma'ana ya yi mubaya'ar da ikhlasi ba da algus a zuciyarsa ba, to ya biyayya a gare shi in ya sami iko, wanda shine dalilin da ya kulla babin. Amma sauran abubuwan da suka shafi hadisin, na farko dai ya nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke halin tafiya, idan suka sauka suna kasancewa tare.
Ba a wani baya tafiya ya je ya ware kansa daban, suna kasancewa tare. To kuma haka ya kamata, kada mutum ya rinka ware kansa daga jama'a, domin a halaka tana tare da wanda yake ya ware kansa. To sannan na biyu, irin yadda sahabbai suka kasance idan sun sauka a zango, suna tafiya suka yi zango, kowa yana yin abin da yake zai amfane shi na gyaran masauki, da idan kuma babu wani abu da mutum zai gyara to sai a yi nishaɗi na gina jiki, domin shi gasa akan harbi shiri ne, a tanadi ne domin yin jihadi, tanadi ne domin yin jihadi da gyara makamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga su Salamata ibn al-Akwa suna gasa wajen harbi, ya ce musu: "Irmu fa inna abakum kana ramiya", ku yi harbi domin kakanku maharbi ne. Yana nufin Annabi Ismail, Annabi Ismail. To sannan cewar a cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin naɗe-naɗen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mai yekuwa, akwai sarautar mai yekuwa, wanda shi ne zai yi yekuwa ya kira ya ce ku tattaro. Kuma ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa a yi don a kira mutane su zo, shine as-salatu jami'a. Shine kiran, shine abinda ake tattaro mutane da abinda ake yekuwa da shi kenan. Tunda sabanin kiran sallah, kiran sallah domin salawatul khams ne, in ba salawatul khams ba, sallolin nan guda biyar ba a kiran sallah, la idan za a yi taro, wala idan za a yi sallar idi ko sallar roƙon ruwa ko sallar kusufi ko sallar jana'iza, ba a kiran sallah sai a sallolin nan guda biyar. Amma sauran taro da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni a yi shine cewa as-salatu jami'a, wato sallah ta tattaro ku. Duk da ba sallar za a yi ba, amma magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce, shi yasa aka sanya kiran kamar kira ne zuwa ga aikin ibada.
Sallar tarawih in suka ko za ka yi haka a
Eh, in aka kiran sallah ba?
A ko za ka ce a salatu jami'a.
As-salatu ai ana cikin masallacin.
A wani lokacin mutane an ɗan yi musu raka'a hudun nan ana ɗan shagali. Ana ɗan shagali, ana
In aka kira, in aka tada iqama ba za su ji ba.
Ya ga dai a Malaysia haka suke a salatu jami'a.
As-salatu jami'a a harami su cewa suke salatul qiyam ko? Salatul qiyam rahimakumullah. To as-salatu jami'a.
Malaysia ba da kawai bauke ba sai kana ɗaurawa.
Gaskiya dai babu wani dalilin da za a yi, tunda mutane suna tattara a wajen, babu wani dalili da za a yi. Na'am, eh to ko kamar tahajjud ba, tunda ba a tare, ba a kiran sallah, ba a kiran sallah, ba a kiran sallah. Za a iya mata as-salatu jami'a kamar yadda su a harami suke salatul qiyam yarhamukumullah, athabakumullah, kai salatul qiyam athabakumullah, haka suke. So za a iya yin as-salatu jami'a da tahajjud ba, sai dai mu yanzu ai saboda agogo ya wadatar, an san cewa ga ƙarfe kaza ake yi. Tunda ba wata ba abu ne na ibada ba, abu ne maqulul ma'ana, babu tsanantawa akai. To sai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun ga na farko dai ya faɗi sunnar Allah dangane da annabawa. Babu wani annabi face ya nuna ma al'ummarsa alherin da ya sani a gare su. Kowane annabi bila istifna. Shine shi yasa aka ce daga cikin sifar kowane annabi an-nasiha. Kowane annabi yana daga cikin sifar lazima gare shi nasiha. Nasiha shine nufin alheri. To nufin alheri shine ya bayyana musu alherin da ya sani a gare su, ya kuma gargaɗe su sharrin da ya sani a gare su. Kuma wannan kun ya nuna, kun ga wannan ya daɗa karfa, ya daɗa tabbatar da abin da dama Allah yake ta faɗa a cikin Alƙur'ani, fadhakkir innama anta mudhakkir, kai gargaɗi, kai mai gargaɗi ne, lasta alaihim bi musaitir. Annabi iyaka yi bayani, amma ba ya tsaya ya ɗora mutane dole sai mutane sun yi ba, a'a, lasta alaihim bi musaitir. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa farkon wannan al'umma ita ce aka yi mata, aka amintar da ita daga bala'i, bi ma'ana masifu da bala'i a wato ba zai safe su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni amana ne ga sahabbaina, idan na tafi abinda aka ce zai samu sahabbaina zai zo ya same su. Sahabbaina amana ne ga al'ummata, idan sahabbaina suka tafi abinda aka yi ma al'ummata alkawari zai zo ya same su. To shine afiya din, aminci daga bala'i. To Allah ya sa farkon ita wannan al'umma ta da aminci daga bala'i, musamman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin a khulafa'ur rashidin, musamman Abubakar da Umar. Sai da aka kashe Sayyidina Umar sannan aka buɗe ƙofar fitina. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce buɗe ƙofar za a yi ko karya ta za a yi? Suka ce karya ta za a yi. Ya ce to kuwa ya cancanta a ce ba za a sake rufe ta ba. Daga mutuwarsa aka buɗe ƙofar fitintunu suka danno kai cikin al'umma. To sannan ƙarshen al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya daga cikin bada labarin gaibi, bala'i da al'amura da ake da ba a so za su zo su samu ƙarshen wannan al'umma. Kuma haka ya fara tun daga zamanin Sayyidina Usman a shekara shidan ƙarshe na rayuwarsa. Kaga yadda abu 'yan tawaye suka zo suka zamanto Madina a hannunsu take, sahabbai ba su da kataɓus, ba wanda zai saurari sahabi, ba wanda zai saurari sahabi sai 'yan tawaye. Shi yasa in aka samu fitina, in aka samu gauga wawaye sa cikin al'amari, to kowa mutum ya lizinci gidansa, mutum ya lizinci gidansa. Mob ba mob, gauga a Larabci, saboda ana cikin ba wanda yake da, ba wanda ya san abin da zai yi sai abin da kawai aka faɗa. Wannan sai ce a aje wannan ma a ƙona gidan, shikenan, ku gama da shi, ku gama da shi, shi ma nasu ne, shikenan. To haka fitina take. Shi yasa idan a irin wannan ta zo sai mutum ya lizinci gidansa, sai mutum ya lizinci gidansa. Za ga wannan fitinar EndSARS ɗin nan, ai daga cikin babban sharrin da muka samu rushewar tarbiyya. Iyaye ba za su iya riƙe 'ya'yansu ba. A lokacin nan ka fita ka ga 'yan mata 'yan shekara 16, 13, 14, 15, 18, har 'yan mata 'yan shekara 20, 25, me suke yi a cikin zanga-zanga? Sun fito wasu ma zanga-zanga ake da su. Sai kai mamaki, suna ina iyayensu, ina iyayensu? Ko su ɗau kayan mutane su je gida, ba za ka ji wani daga cikin iyayen ya ɗauko ya fitar da su ba, ya dawo da su. To wannan ita ce fitina, ita fitina. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda fitinar take zuwa, wato koyaushe wadda za ta zo daga baya ta fi wadda ta zo ta farko tsanani. Shine yuraqqiqu ba'daha ba'da, sashen su yana mayar da wata ka ganta ba komai bace, wadda za ta zo daga baya sai ka ga wadda ta wuce ba komai bace. Idan ta zo sai ka ce ma wannan ita ce halakata, sannan ta yaye, sannan wata ma ta zo, haka dai. To kuma to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana nasihar nan, duk wanda yake so a nisantar da shi daga wuta, a sanya shi a cikin aljanna, to mutuwa ta zo masa alhali yana imani da Allah da ranar lahira. Wato ba abin da ya wajaba mutum ya kiyaye irin imaninsa, mutum ya rinka bibiyar imaninsa. Na sha akwai huɗu ba ma wanda har na rubuta ta, mu'ahadatul iman, wato binciken bibiyar imani, mutum ya rinka bibiyar imaninsa. Shine wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwa ta zo ma mutum alhali yana imani da Allah da ranar lahira, kar ya taɓa cinikin imaninsa da ko menene, ko menene. Imanin nan shine yafi komai. Yamunnuna alayka an aslamu ballahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman In kuntum sadiqin. Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum. Suna maka gori wai dan sun musulunta. Allah ya ce ka ce musu kada ku yi min gorin musulunci. Balillahu yamunnu alaikum. Allah shine zai muku gori akan me? An hadakum lil iman, ya shiryar da ku zuwa ga imani. Kaga ya nuna imanin nan abu ne wanda yake gwal ne, babu kamar sa. To abin da yake shine sababin shiga aljanna, shine sababin shiga aljanna. Saboda haka kaga wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, kar ka yadda mutuwa ta zo maka face kana imani da Allah da ranar lahira, kana riƙe da shi kamkam. Ka rasa komai amma kaka yadda ka rasa imaninka, ka rasa mukami, ka rasa abokai, ka rasa dukiya, ka rasa iyali, ka rasa 'ya'ya, amma kaka yadda ka rasa imaninka. To sannan kuma da kuma cewar ka zo ma mutane abin da kake so a zo maka, wato ka samu ka zamanto shine zaka zauna lafiya da mutane, shine zaka zauna lafiya da mutane. Bayan imani to ka samu hanyar zaman lafiya da mutane shine ka zo musu da abin da kake so, ka so musu abin da kake so ma kanka. Kar ka zamanto kan cewa kai mai wayo ne, kai ta ganin kan cewa wayo kake wa mutane, nan ku a hannun mutane kake. Ka san shine mushkilan mutum, gani yake mutum yana ganin wayo, shi mai wayo ne, ya ai na gama tsara komai, na gama tsara komai, zai samu abu yana ganin mutane ba a sani ba, alhali kuma an san komai. To amma yayin da har a cikin zuciyarka wannan alherin da kake so, to shi za ka zo mutane da shi, shikenan sai ka zauna lafiya da mutane. Kar ka nuna ka fi su wayo, sai ka zauna lafiya da mutane. To sannan kuma gargaɗi akan abin da yake buɗe ƙofar fitina. Abin da yake buɗe ƙofar fitina shine yi ma shugabanni tawaye da rashin biyayya a gare su. Ce duk wanda ya mubaya'a, kaga aka faɗa a cikin mubaya'ar akwai abin da yake aikin zahiri shine ka miƙa hannunka ka ba da caffa, shi duk abin da za ka yi, kamar yadda muka ambata cewa uslubi ne daban-daban. A yanzu kamar lokacin Shehu Usman aka ce a zo a yi jinjina, wani ita ce an yi mubaya'a. Ko kuma mu a nan wajen a idan a na zaɓe ne wannan, ai ba ita ce zaɓe, ba mubaya'a ba ne, tunda in baka yi zaɓe ba mai nuna baka yi mubaya'a ba, tunda abin nan ba za ka yi ba a tsarin demokradiyya ai babu mubaya'a, babu mubaya'a, sai dai tawaye, akwai tawaye ko sai dai tawaye, civil disobedience, kace kai ba za a bi doka ba. To amma haka a tsarin musulunci da kuma tsarin musulunci, hatta tsarin a sarautar mu, shi akwai mubaya'a. Akwai mubaya'a. Sarki ana zuwa a yi masa mubaya'a. In aka naɗa sarki a je a yi masa mubaya'a, shine a je a gaishe shi, a nuna kan cewa an shiga cikin ɗa'arsa. To abu na biyu da ake a cikin mubaya'a shine thamaratu qalbi, da zuciya ɗaya ake yin ta, da zuciya ɗaya, shine nasiha ga wulatul umur, nasiha nufin alkhairi ga shugabanni. Kar ka je ka yi da algus cewa ka yi ne kawai domin wata maslaha ko amma kana nan kana kulle kullen kan cewa dama kawai kake so ka samu, ko so kake a yadda da kai, a amince da kai, sannan daga zarar ya juya baya ka sare shi. Wannan shine algus. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanda duk yayi mubaya ya bashi hannunsa kuma ya bashi wato zuciyarsa, to a yayi biyayya a gare shi idan yana da iko. Kamar yadda aka kayyade cewa in an yi masa, idan ya ce ku ji ku saurari umarni kuma ku bi, sai ya ce a fi mastata'tu, a cikin fi mastata'tu, a cikin abin da kuke da iko. Wannan shine kaidin mubaya. To sannan abu na ƙarshe, cewa idan aka yi ma shugaba mubaya'a sai wani ya zo yana so ya ƙwace mulkin daga wajensa, zai masa ku ko zai masa fito na fito ko zai masa tawaye. To shi wanda ya jagorancin wannan a sara wuyansa, za a kashe shi ne ba a matsayin kafiri ba, Matsayin mai raba kan al'umma, ya zo ya raba kan al'umma, mai tayar da fitina, ya zo ne ya tayar da fitina. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wani ya zo muku alhali al'amarin ku ɗaya ne, kuna tare, ya zo zai raba muku, zai raba kanku, to ku sa wuyansa, ka'inan man kana, kowane ne shi. Saboda abin da zai kawo zaman lafiya kenan. Amma yayin da zai zamanto kan cewa babu wato zaman lafiyar, babu kwanciyar hankalin shugabanci, babu al-istiqrar siyasi, babu kwanciyar hankalin shugabanci, to wannan fitina, ƙofar fitina ce ga al'umma. Yanzu kamar mu yanzu yanda garin nan aka zo ƙiri-ƙiri, aka zo aka ga wanda aka nada akan cewa shine sarki, wanda kuma aka ce an cire shi da umarnin wanda suke cirewar, shi kuma ya ce bai yadda ba, saboda haka ana da sarki biyu. Al'amari da ana ɗaya, yanzu Kano, garin Kano ya zama to abin ƙasar Kano, mutanen Kano ana ganin Kano sai ka ce babu babba a Kano, ba masu faɗa a ji, ba wanda za su ce abin da ake gani, kuma dukkan saboda me? Saboda son zuciya. To ita ce fito shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan al'amarin ku yana ɗaya sai wani ya zo wanda yake zai raba kanku, to wanda ya zo ɗin nan asara wuyansa.
In shi ya nasara.
Na'am?
In shi ya nasara.
In shi ya nasara shi kenan sai a bi shi, ya zama to fitina. In shi ya nasara sai a bi shi don a zauna lafiya. Shine a nan ne waɗansu suke saɓawa. Ina taɓa ba ku labarin kissar waɗansu daga cikin malamanmu a garin nan waɗanda suke cewar dukkan wanda ya yi tawaye ko ya samu mulki ba za a bi shi ba. Ko ya samu mulki to duk naɗin da ya yi, duk naɗin da ya yi bai inganta ba. Saboda haka ma suka daina zuwa sallar juma'a, don saboda suna ganin limamin shi ma limamin fitina ne, alƙalin alƙalin fitina ne. Tunda aka yi basasar Kano, aka kashe sarkin Kano Tukur, aka zo aka sa sarkin Kano Alu, to sai suka mai da sarkin Kano Alu sarkin tawaye. Saboda haka duk naɗin da aka yi daga baya suka ce ɓatacce ne, ba sa zuwa sallar juma'a. Ko manyan malamai ne sanan da wannan ra'ayin, ba faɗin sunayensu zan yi ba. To wannan kuskure ne. Wanda ya zo ya yi galaba ya yi rinjaye, mazhabar Ahlus sunna shine a bishi, irtikabu a hafsud dararain, saboda bin karamar barna. Dan idan aka ce ba za a bi shi ba, to an buɗe ƙofar tawayen, sai a sake yin wani tawayen. In aka sake wani tawayen aka kawar da wannan, in an samu nasara aka kawar da shi, shi ma wannan sai a ce dan tawaye ne. Saboda haka waɗanda kuma suke ganin wancan ba dan tawaye ba ne, su ma sai su tashi, sai a ta yin haka. Kun ga hikimar shari'a kenan. To dan a dotse, a dode wannan ƙofar, sai aka ce wanda ya zo ya yi galaba, in dai zai tsayar muku da sallah, to ku bi shi.
Amma lokacin zaɓe da dokar constitution ake Constitution ake cewa ana.
Eh? An ji duk da dokar constitution ce ake yi, amma dai shugabanci shugabanci ne.
A'a, an yi ma constitution ɗin, an ce ba a yarda da shi.
Na'am?
An ce ba a yarda ma da constitution.
To da me za a yadda? Sai a zauna haka a cikin fauda? Sai a zauna a cikin fauda? Shine ai yanzu din wanda yanzu suke yi, wanda suke ganin kan cewar yanzu kamar wannan, saboda raunin hukuma. Hukuma ta riga ta yi nauyi, ƙasar nan ta zamanto failed state, abinda ba sa so a faɗa, amma haka ne. Wurare da yawa a cikin ƙasar nan babu hukuma. Shi yasa aka samu wanda duk suka samu iko suna da bindiga, sai su zo su mayar da mutane bayansu, su karɓi haraji a gare su, wai sun zo suna karɓan zakka. Haka ake karɓan zakka? Kawai da kaga mutum da dabbobinsa sai ka ce kawo zakka, za a kwashe zakka. Ka sani ko ya biya zakka haka kawai, babu tambayar nisabi, babu tambayar yaushe ya biya zakkar, kawai don zalunci. To ka gani irin wannan. Kuma saboda me? Saboda babu hukuma. Da yake babu hukuma sai suka zo suka cika wajen, suka zamanto su ne hukuma. Wa ya naɗa su? Fin ƙarfi. Ba wanda ya naɗa su, su suka naɗa kansu saboda fin ƙarfi.
Akan haka lokacin zaɓe malamai suna yin kiyasi zaɓen nan kamar magana da malamin nan Kan mubaya, har su ce akwai hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya mubaya ga wani ba Ba a kan ya cancanta ba ne wani ya ce za a yi.
Akan mubaya? A'a, cewa shi zaɓe ba za a kira shi mubaya'a ba, sai dai a kira shi muwalati. Muwalati ne, wala ne, nuna wala'i ne, cewa ka yadda ka amince wannan ya zamanto shugabanka, ka yadda ka amince wannan ya zamanto shugaba a kanka. To kuma a wajen yin wannan za ka zaɓi wanda yake shine aslah, shine yafi dacewa, shine yafi dacewa. Muwalatin kuma ba wai muwalati na addini wanda aka ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, tunda abin da zai hukunci da shi ba zai hukunci ba ne a bisa doron shari'a, zai hukunci ne a bisa abin da wato wa hablum minan nas, abin da ya ɗaure mutane yarjejeniya da aka yi na za a zauna tare. Saboda haka wanda yake shine yafi zamantowa aslah, yafi kyautata, shi za a zaɓa. Idan aka samu wanda yake shi yana da ƙarfi wajen shugabanci, yana da kula, yana da jarinta, yana da iya mulki, yana da kula da maslahar al'umma, amma yana da rauni wajen ibada, wajen sallah, to wannan shi ya kamata a ɗaura, ba mai yawan sallah. Mai yawan sallah a kullum yana masallaci, zauna a masallacinsa, wannan tsakaninsa ne da Allah. Amma al'umma ai ba masallaci take rayuwa ba. Sai a samu wanda yake zai iya tsara, sai ka zaɓi wannan bisa wanda yake komai yawan sallarsa amma ba zai bai san mulki ba, ko kuma ba shi da amana, ko ba shi da ƙarfi wajen mulkin. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Dharr, inni araka da'ifa, kai ina ganin mai rauni ne kai, fala ta'ammaranna ala ithnain, kar kai shugabanci akan mutum biyu, wala tawallayanna mala yatim, kada ka ɗauki nauyin kula da dukiyar maraya. Amma kuma ga Abu Dharr ya fi kowa gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma hamalatil ghabra wala adallatil as-safra, as-safra ya kira ta ne sama, asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Al-ghabra ƙasa bata ɗauki wani ba, kuma sama bata lulluɓe wani ba da yafi gaskiyar magana irin Abu Dharr. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar ka yadda ka ɗauki shugabanci, saboda ya ce ina ganin kai da'ifi ne, kuma ina so maka abin da nake so maka kaina. Saboda haka wanda kaga yana da rauni, komai gaskiyarsa amma yana da rauni, bai san makamin mulki ba, kar ka zaɓe shi. To ballantana mu yanzu zaɓen da mai ake yi, ₦5,000 za a ba mutum, ko taliya, taliyar ma yan siki.
Ba wanda ya kai darajar 500.
To ha gani, to haga duk wanda ya wannan ya ha'inci al'umma, algus ya ma al'umma, bai yi nasiha ba. Tunda wajibin da Allah ya ɗora masa shine ya zaɓi wanda ya yi nasiha, ya nufin alheri, ya zaɓi wanda ya san kan cewa shine ya fi cancanta.
Amma da ga malam wannan magana.
Na'am.
Kika kawo maganar basasa. Abin da ya kawo ta shi ne shi sarkin Kano Muhammadu Bello.
Na'am.
Muhammad.
Muhammad Bello, eh.
Ɗan Abdullahi na Shi ne uban sarkin Kano.
Eh. Tukur, eh.
Sarkin Kano Bello ya matsa wa ɗan uwansa, ya zalunce su sosai. Ba sa abin nan. Saboda haka da ƙarfi ya yi ƙoƙari ya ba da kanci ga masu naɗa sarki, don a lokacin ba a turawa su ba.
Eh, lokacin Turawa ba su zo ba, daga Sokoto ake naɗawa.
Ya sa aka yi abin nan ɗin ɗan shi
Tukur.
Su kuma ƙannansa su Yusufu ɗin Alu, duk suka tada tawaye su.
Bai su yadda ba.
Domin na farko ba su yarda cewa Tukur ya cancanci sarki saboda waɗannan dalilai da aka bayyana na rauni da sauransu. Wannan ya ba su justification.
Babu justification, babu justification. Abinda suka yi tawaye ne, babu haƙƙi. Ai shi yasa sarkin Kano Abbas da ya zo ya yi raddul mazalim, saboda ya san zalunci aka yi. Shi yana tare da Yusufawa. Amma da ya zo sai ya raddul mazalim, aka mayar da waɗanda aka ƙwace musu gidajensu saboda kawai suna tare da sarkin Kano Tukur, aka dawo musu da gidajensu.
Wanda aka ƙwace musu dukiyoyinsu, aka dawo musu da dukiyoyinsu. Kuma daga ciki fa akwai wanda suke fa 'yan jini ɗaya ne, dukkaninsu 'yan jini ɗaya ne, jinin dabo, amma aka yi wannan zaluncin.
'Ya'yan Maje Karofi.
'Ya'yan Maje Karofi ƙwarai, shi Tukur ɗin jikansa ne. To kaga wannan abin da suka yi tawaye suka yi, kuma shine har ya kai ɗin ga aka zo aka yi wannan basasa ɗin, wal iyadu billah. To fitina kenan.
Akan wannan muke game da wajen zaɓe da aka magana. Kamar mata na gida ne da su ba za su iya sanin maslaha ba. Ko wanda aka ce wannan zaɓe.
Sai a shiryar da su.
Wanda zai shirya da su shi yana da ikon sai ce wani za ku zaɓa.
A'a, to sai su yi ijtihadi. Ai kowa zai ko fatawa ba sai kai ijtihadi ba, wani malamin da zaka tambaya? Ai sai ka san malamin da ya kamata ka tambaya. Sai a'a, ga wannan malamin kullum shi muke ji a rediyo, kuma daga maganarsa kamar maganarsa gaskiya ce. Wannan malamin baya wasa, a'a wannan ya fiye ba'a. Za su kansu ai suna da ɗan ijtihadin da za su yi. Saboda haka ai faɗakar da su za a yi, wannan wajibin al'umma ne. Shi yasa aka ce ayin an-nasiha li a'immatil muslimina wa ammatihim, ga shugabanni da kuma gama gari. Haƙƙin waɗanda suka sani ne su sanar ma waɗanda su ba sani ba, ai musu irshadi. Wa an Abi Hunaida Wa'il ibn Hujr, Wa'il ibn Hujr daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo daga Yaman, al-Hadrami, ahadul ashraf, wa kana sayyida qaumihi, ya kasance shine jagoran mutanensa. Lahu wifada wa suhba wa riwaya, yana daga cikin wanda suka zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tawaga tawaga da suka zo, kuma ya zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi riwaya daga gare shi. Wa nazala al-Iraq, Iraq ya je ya zauna a ƙarshen rayuwarsa. Falamma dakhala Muawiya al-Kufa atahu wa baya, yayin da Muawiya ya shiga Kufa bayan sun yi sulhu da Sayyidina Hassan, sai ya je wajen sai ya masa mubaya. Wa kana ala rayati qaumihi yawm Siffin ma Ali. Lokacin yaƙin Muawiya da Sayyidina Ali yana tare da Sayyidina Ali, kuma shine yake riƙe da tutar mutanensa, wato al-Hadarima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka masa ƙasa mai girma, ya tura tare da Muawiya domin Muawiya ya nuna masa ƙasar ya ce gashi. Kun san akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi Mahadid Zahab, wanda yanzu a Saudiya nan suke haka zinari, ana ce ma wajen Mahadid Zahab. Wato abin nan a hanyar Madina kuna ba kwa gani sunan a ce wajen kilo a 120 in ka bar Madina a hanyar Makka daga Madina, a nan Mahadud Zahab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka nan wajen ga wani daga cikin sahabbai, sunansa ya kwanta mai.
Irin wannan, amma gwamnati yanzu ba ta zuwa ta kewaye ko ta ce
Na'am.
Gwamnati ba ta da ikon ta karɓe.
Eh. Za ta da ikon ta karɓe.
Tun da bayan su aka
Eh, to amma yanzu tarihi yayi an manta ma wanda ma yake da shi. Yanzu kamar Palestine ce ba a buɗe ta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu Tamimud Dari ita. Palestine ga Yahudawa sun ƙwace. Kowanne ya isa hujja akan cewa Palestine ba tasu bace, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu Tamimud Dari. قال وائل ابن حجر يتي سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلمة ابن يزيد الجعفي يا تنبي من زن الله صلى الله عليه وسلم. فقال يتي يا نبي الله، يا النبي الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء، كبان لاباري إذن سراكنا سكا هوكم، يسألون حقهم، suna tambayar mu haƙƙinsu, wa yamna'una haqqana, suna kuma hana mu namu haƙƙin.
Fama ta'muruna, da me kake horon mu, da me kake umartan mu? Fa a'rada an, sai ya kau da kai daga gare shi. Thumma sa'alahu, sannan ya tambaye shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u wa ati'u, ku karɓi umarni ku yi biyayya. Fa inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum, domin abin da yake kansu kadai shine abin da aka dora musu, ku kuma abin da aka dora muku shine akan ku. Wato ba sai ku ce tilas sai kun gyara su ba, ce tilas sai sun yi daidai, ƙyale su. Kamar wajen sha'anin ganin wata ne, ai ta tada jijiyar hanji, jijiyar wuya. Wato mun shiga wannan, mun sha wahala lokacin nan, mun yi wannan abu kafin tafiyar mu Madina ba, ni da Malam Abdulwahab mun sha wahala akan wannan al'amari, an rikitar da mu har sai da muka samu hadisin al-fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas, sai muka ce mun huta. Shikenan, in dai aka zo aka sanar, shikenan. Dan in aka yi, kun san saboda mai muktasar yana cewa idan aka ƙirga kwana 30 ko ba aka zo ba a ga wata ba, to in an tashi azumi da shaidu biyu ne kuzzi ba, sai a zo a karyata su a ce karya kuke. To shine sai ka ga an yi sallah, ranar sallah a zo a yi ta duba wata, ka ga sama ba komai. Malam Abdullahi bai ce ga sama tangaran tangaran, ina wata? Eh? A lokacin da sai a ce ai wannan wato cewar kenan ba za a bi su, dalili akan cewa ba za a bi su ba. To duba ya saka inna ma alaiku alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum, abin da aka dora musu yana kansu, kuma abin da aka dora muku yana kanku. An dora musu su nemi sanin, su nemi abin da yake shine daidai, su yi hukunci da shi, ko kuma an dora muku ku biyayya a gare su, kuka biyayya a gare su shikenan. A wani hadisin ya ce fa in asabu falakum wa lahum wa in akhtau falakum wa alaihim. In sun yi daidai kuna da lada, su ma suna da lada. In sun yi kuskure kuna da lada, suna da kuskuren su, suna da zunubin su. Shi Salamata bin Yazid al-Ju'fi, سلمة ابن يزيد الأشجعي أحد النفر الذين أخبروا ابن مسعود بقصة بروع بنت واشق وهم ابن عساكر في الأطراف فجعله الجعفي. To Ibn Hajar ya ce ba Ju'fi ba ne, Ashja'i ne. Shine shi Ibn abin da kawai ya ambace shi a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba, yana cikin sahabbai. Wannan hadisin rawahu Muslim. الحديث 69 بعد 600، حديث ندري 669. وعن عبد الله بن مسعود، daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna satakunu ba'di athara, ya ce bayana za a samu wato fifiko, fifita waɗansu, wato mutane su fifita kansu akan na ƙasa da su, masu mulki su fifita kansu akan wanda ba su ne suke da mulki ba. Wa umurun tunkirunaha, da al'amura da kuke kin su. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya Rasulullah, kaifa ta'muruna, kaifa ta'muru man adraka minna dhalik, yaya kake umartar wanda daga cikin mu ya riski wannan lokaci? In mutum ya zo ya gani, kaga mutane dan kawai suna cikin mulki sun fifita kansu, kamar yadda yanzu ake yi, kamar yadda yanzu ake yi, ana ta ƙiƙiƙaƙa a mayar da albashin ma'aikata, a ƙara minimum wage, sai da aka kai ruwa rana. Amma alƙalai ba su nema ba, aka ce an yi musu ninkin ba ninkin sau 300.
Har yanzu ba wanda ya tafi ko kwabo a Nasarawa.
Ba a yi ba, a an ce waɗansu jihohi sun yi ko?
Sun yarda za su yi.
Ko sun yarda ne, ba wai ba su yi ba. Amma alƙalai suna zaman zaman su, ba su nema ba, ba su yajin aiki ba, aka ninka musu sau 300. Eh? To shine afara din, ai mutane su fifita kansu. Ana cikin cewa an cire subsidy, za a yi amfani da subsidy don a maganta ma al'umma abin da suke ciki. Aka sayo sababbin SUVs, manya-manyan jeep ɗin nan.
Ga 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya, House of Reps. Eh, da jirgin sama da jirgin ruwa ma. Ne wani shugaban kasa ba a taɓa shugaban kasa ya sai jirgin ruwa ba sai a Nigeria, sai a wannan hukumar. Wani ita ce asara wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato mutane su fifita kansu. Yanzu kaga kamar haka ne yanda tsarin wannan demokradiyya din yazo, yan majalisa su ne za su tsara abin da suke so su yi, su za su tsara ma kansu albashinsu su yi da allowances da za su ba su. An ce waɗansu 'yan majalisar wato har kiɗimewa suke yi yadda suke ganin alert, yadda suke ganin a me kace ma sai kai ka ba mu labarin ko?
Yi wallahi. Ai wani abokinsa ne ya zo ke gaya masa, ya ce za mu gama da alheri kuwa. Ya ce abin yana ban tsoro, kawai kana gobe sai ka ji ɗin, sai ka zuwa ga 200, 300, a ce wai sha.
To shine athara ala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku gansu. Suka ce ya Rasulullah, me zami? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku bayar da haƙƙin da yake kanku, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roki Allah naku. Kenan a zauna lafiya, kar ku yi tawaye. Ku dai ne haƙƙin ku, ku biyayya, ku biyayya dan a zauna lafiya. Naku haƙƙin ku roki Allah, ku roki Allah, su kuwa sa gani, su za su yi hisabi. Haka za a zo da su ranar alkiyama, duk wanda ya ɗauki amana haka za a zo da shi a cikin kukumi, a cikin kukumi, adalcinsa da biyan amanarsa shi zai kwance shi. To kai baka ɗauka ba, ka huta, sai ka ƙyale su su da nasu. Amma kar ka ce za ka yi tawaye ko ta yaya, ba za mu yadda ba. Kar ku ce za ku yi end bad governance.
To amma ana ga tunanin shi ɗan majalisa a kira shugaba.
Na'am?
A kira shi shugaba.
Eh, shugaba ne ai duk wanda aka naɗa shi. Yasa ai kaga a wajen waliyul amr aka ce duk mai jibintar lamari, duk wanda aka naɗa shi, aka bashi wata, aka bashi, aka jibinta masa wani haƙƙi na al'umma. Wani lokaci ai suna faɗa, suna cewa wai mu malamai ba ma ganewa, muna sanya su daidai suke da 'yan executive, su kuwa nasu yin doka ne. Da yin doka shi ma nau'i ne na wilaya, authority ne, authority ne.
Labarin Malam Sani.
Eh.
Mutum yana zaune ya ga alert ne.
Na'am?
Mutum yana zaune ya ga alert.
Eh, ya san abin da ya shirya har yake samun alert. Har su duk suna ciki, duk wanda aka jibinta masa wani lamari a cikin wannan sai yayi. To kun ga abin nan a wato kun ga haka muka yi ta gargaɗin mutane akan sha'anin zanga-zangar end bad governance ɗin. Muka ce kar ku yi, ba ita ce hanya ba, kar ku yi. Suka je suka yi, kuma ga irin akibar da ake faɗa. Daga baya kuma, daga baya malaman da ake zagi ana cewa wai har ana cewa aje a finciko su daga kan mimbari, suna daga cikin wanda maganar su ce ta sa aka sako su. Maganganun da suka yi da addu'o'in da suka rinka yi shine yasa hukuma hankalin su ya tashi aka sako su, wanda su ɗin da suka yi malaman rashin kunya aka kakkama su. To ai da malamai suke faɗa ba daga aljihunsu suka ɗauko ba, saboda irin waɗannan hadisan ne. Ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ba da haƙƙin da yake kanku, ku roƙi Allah naku haƙƙin, ku roƙi Allah naku haƙƙin. In kuka roƙi Allah naku haƙƙin, sai Allah ya kwashe su gaba ɗaya ya kawo wanda za su ba ku naku. Ba a yi ba mun gani? Ai an yi mun gani. Nawa ne shugaba yana kai ya yi bakin ƙoƙarinsa kan ya ci gaba tazarce, tazarcin ta ƙi. Ba a nan muka ga Obasanjo ba da tazarcensa third term? Eh, ga Abacha, ga Abacha. Eh. Shi ne in dai za a mai da hankali akan abin da za a yi aiki da nasihar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga alheri. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kuka bi shi za ku shirya. Wa in tuti'uhu tahtadu. Eh, wannan ayar ina jin daɗin ta. Wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kuka bi shi za ku shirya.
Hadisi na 670, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya da shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani faqad ata'a Allah, wanda duk ya bi ni to ya bi Allah. Wa man asani faqad asalla, wanda duk ya saba min ya saba ma Allah. Wa man yuti al-amir faqad ata'ani, wanda ya bi shugaba, wato wanda na nada a kansa, to yayi biyayya a gare ni. Wa man ya'si al-amir faqad asani, wanda ya saba ma shugaba ya saba mu. Duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada shi, to in ka bi shi yana daga cikin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake amir ne, duk wanda yake shugaba ne, ko da kuku biyu ne, ko da kuku uku ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane uku suka fita to sa ɗayan su ya zamanto shugaba. In ka bi wannan shugaban ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da umarninsa kai wannan aka yi aikin, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya naɗa shi a kanka. Haka in ka saba masa ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka duba ka gani, in mutane din aka zo ana tafiya kamar lokacin aikin hajji, an sa wani wanda yake shine shugaba, ya zo ya ce ga inda za mu, an zo Muzdalifa, ga inda za mu zauna. Ya ce a a ai ni bara mun zo, mu ba mu zo, ya ce musu da shugaba. Inda ya yi shiru ko yawan hajjinsa shikenan sai a zauna lafiya, sai a samu albarkar da'a. Amma akan wannan in ya saba, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi muttafaqun alayhi. Hadisi na 671, wa ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, anna Rasulullahi radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kariha min amirihi shay'an falyasbir, wanda duk ya ga wani abu mummuna daga shugabansa to yayi haƙuri. Wanda duk ya ƙi wani abu da yake gani na daga shugabansa to yayi haƙuri. Fa innahu man kharaja min as-sultani shibran mata mitatan jahiliya, domin wanda duk ya fita daga biyayya, daga wato daga hukuncin sarki, daga hukuncin shugaba, shibran wato ɗani ɗaya, shine daga wannan babban ɗaya yatsan zuwa nan, shine ashibr. Mata mitatan jahiliya, zai mutu mutuwar jahiliya, wato zai mutu kamar a halin jahiliya kafin zuwan musulunci wanda babu shugabanci. Ba wai zai mutu kafiri ba, wato zai mutu ma'ana ba a halin tsarin musulunci ba, ya fita daga cikin tsarin musulunci. Saboda musulunci ya zo da jama'a, ya zo da haɗuwa da shugabanci, wanda kuma zai fita daga shugabanci to ya fita daga tsarin musulunci. Shi yasa za ka ga ƙungiyoyi da suna ganin suna takama suna da mabiya, sai su ce mu yanzu muna kira ga duk mabiya, ko an ce an ga wata, ku tsaya ku saurari abin da za mu gaya muku, sai mun gaya muku tukuna. To suna nan, suna nan, ba sun yi tawaye, wannan tawaye ne ai, tawaye suka yi. To ana nan, ana nan, su ma za a yi musu tawaye. Shikenan sai ka ga an samu wani, sai a samu wani ɓangare daga cikin malaman shi ma sai ya ja layi. Sai ya ja layi, mu ba mu yarda da wannan shugabancin ba, mu ba mu yarda da wannan kama karya ba, mu ba mu yarda da wannan abun ana yi babu shawara ba. Shikenan.
Jingir shi ya fara yi wasu sultan tawaye a kan wannan gari. Suka je suka yi idi, suna cikin idi arna suka yi suka afka musu.
Eh, lokacin da aka yi abu Jos ɗin nan ba, ƙwarai da gaske. A ga hukumar fita daga cikin da'ar kenan. Hadisi na 672, wa an Abi Bakr radiyallahu anhu, daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahana sultan ahanahu Allah, wanda duk ya wulaƙanta sarki Allah zai wulaƙanta shi, wanda duk ya wulaƙanta shugaba Allah zai tozar, Allah zai wulaƙanta shi. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala hadithun hasan, ya ce kyakkyawan hadisi ne, sahahahu al-Albani fi sahiha. Yanzu kuma abin da ake nunawa burgewa kenan. Burgewa shine ka fito ka zagi shugaba yanda kake so a social media da ma a ko'ina. Ka yi ma shugaba ba'a. Ka ji.
Ƙazantar ta fi yawa a gari.
Amma kasa, amma wallahi ba nan garin ba kawai, a ƙasar baki ɗaya. Amma gaskiya ne na garin nan yafi.
Don wani kawai 5,000 fa za a bashi, 5,000 ita za a bashi, ya je gidan rediyo ya zagi shugabanni yadda yake so.
Da malamai.
Da malamai, su zage su yadda suke so. Amma wannan dai kun ga sultan mai mulki, shugaba.
Da 'yan siyasa da sarakuna.
Duk sun shiga, gwamnoni sun shiga, chairman din local government, shugaban kasa ya shiga, sarki ya shiga, sultan na sarkin musulmi, hakimi, dagaci, mai unguwa duk ya shiga. Ai wanda aka ce shugaba ne, majibincin al'amari ne, da naɗin manzan, za ka duba kan cewa da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a riki shugaba, naɗin nasa yake. Saboda in ka tozarta shi, ka tozarta al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma kuma dole Allah ya tozarta ka. Kuma hanya ce ta ruguza al'umma, ruguza al'umma, yanda ya zama to kan cewa al'umma ba sa ganin kimar shugaba, shikenan. Mu wato babban wai abin nan a jin cewa wai mutum shi saboda an ce a wato afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, jihadin da yafi komai falala shine ka faɗi gaskiya a wajen shugaba azzalimi. To su sai su ɗauka kan cewa ka shiga cikin gidan rediyo kana faɗa shine wannan kalimatu haqqin. A ba ka ake nufi ba. Ka je gabansa ka gaya masa gaskiya, ka je gabansa ka gaya masa gaskiya, cikin girmamawa da usulubi. Ka je ka gaya, amma ba wai ka zo daga baya kai ta kwarmato kana zagin sa.
Suna cewa ai ba su da access, ba su da hanyar da su samu.
Ba su da access da su, to shikenan sai kai abin da zaka iya. Amma wannan ba dalili ba ne ka ce zaka tozarta shi.
Zancen banza ne ma, saboda in ana yin hukunci na gaskiya, ba sai je wurin ɗan majalisa ke gaya masa.
Ya gaya ɗan majalisarsa ƙwarai.
Ai an wajabta musu kowanne ciki ke ofis ko ya sa ma'aikata inda za a zuwa mutane su je su kai kuka.
Eh, sosai.
Ba sa yi.
Sosai, na'am.
Ala an morita.
Har monita a aji ba, har monita. Wanda ya wulaƙanta monita, to wata ran gwamna zai wulaƙanta. Wanda ya saba da zagin monita, to a ka bi shi a hankali sai ya zagi gwamna. Na'am.
Ana kamar shi shugaban da ya tawaye.
Eh.
An kashe shi, za a mai jana'iza ta
Ya za a yi masa, sai dai mutanen kirki ba za su je jana'izar ba, sai a bar gama garin mutane su yi masa, saboda ɗan tawaye ne. Na'am. A jana'iza ba za a yi ba, ba a kiran as-salatu jami'a a sallar janaza.
Kuma ta ce salatu janaza
As-salatu alal mayyit rahmat. Shi kuma wannan suna faɗa ne idan a gane wani irin wanda wane za a yi ma janaza ɗin. Ko mace ne ko namiji ko taro ne. Amma inda ba dan haka ba, ai babu buƙatar wannan. In kamar mutane ne suna zuwa, an san cewa ga wanda aka zo za a yi masa jana'iza, ai ba sai an kira an faɗa ba. Na'am, as-siddiq.
Karatun ka musu ishara yadda A wancan karatun ka musu ishara yadda annabi yake take cafa.
Na'am.
Wannan ishara take so yadda annabi yake karɓar bai'a. Yadda annabi yake wasu sahabbai bai'a. Shi ya ce ake ya annabi yake yi ba zo karatun.
Eh, hannunsa a sama, su kuma a ƙasa.
Hannun shi a sama.
Eh, wanda kuma zai shi kuma hannunsa a ƙasa ba. Eh, ba wai gaisawa ake haka ba.
Yadul ula.
Eh, al-yadul ulya yadullahi fawqa aydihim, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Hannun Allah yana burbushin nasu hannu. To ma'ana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yin mubaya'a da izinin Allah.
Shi hakan yana nufin kamar mutum ya yarda ke da abin da
Eh, ya karɓa. Eh, shi yasa ciniki da ai mutum in aka yi ciniki sai a tafa. In aka yi haka to an kulla ciniki kenan, an san ba za, wato ba za a warware ba. To kamar haka ne, in kai ma shugaba haka, wato ba za ka yi masa tawaye ba. Na'am. Bai da adalci, eh. Yadda za ku yi ku dungure shi, eh, idan dai bisa ka'ida za ku bi ka'ida ba, in za ku bi ka'ida.
Idan za ku bi ka'ida yanzu kaga kamar, na'am.
Tunda yanzu da zaɓe.
Da zaɓe sai a bi ta hanyar zaɓe.
Sai a bi ta ƙarƙashin ƙasa a ta Campaign.
Ai ta aiki. Eh, ai ta campaign. Shi yasa ai abinda aka yi ta cewa kenan lokacin End SARS, cewa ku in ba a yadda da mulkin ba, bad governance din, a saurara wani 'yan shekaru kaɗan. Yanzu ba sun makance ba abinda suke so 2027 duk suke ta tunani, to ma haɗu 2027. Inda an yi haƙuri akan wannan, a haɗu a 2027, kar a manta, don saboda wani lokaci akwai kissa ta siyasa, a takura, a takura, a takura, sai gab da za a yi zaɓe sai a wala, a wala, a wala, suna sake karɓa sai su koma gidan jiya. To kar sai a zamanto masu basira. Wannan ya halatta haula ayyata wannan ta tsari ne. Kamar yanda lokacin da Sarki Su'ud na Makka, shine babban 'ya'yan Sarki Abdulaziz a daular Saudiya ɗin, da ya kasance mulkinsa akwai ta'adi, akwai ta'adi, dukiya kawai ake almubazzarantar da ita, ba kuma a yin abubuwan da suka dace na mulki, abubuwan nasu sun wuce iyaka. Saboda haka kaninsa Faisal sai je nemi yadda za a yi a tunkuɗe shi daga mulki saboda a ceto ƙasar. Shike ne ya je nemi fatawa wajen malamai, duk manyan malaman Saudiya sun ba shi goyon baya, sai limamin Madina Abdulaziz bin Saleh ya ce bai yadda ba, ce ba za a cire shi ba. Wannan aka yi haka an zo an farar da abin da zai kawo fitina, ya ƙi yadda. Amma tun da shi minority ne, bisa wannan ya haɗa kan manya-manyan gidan, shine kwamiti ɗin hay'atul bai'a, wanda su ne suke mubaya, wanda ake ce ma a cikin shari'a ahlul halli wal aqd, masu kullawa da suncewa. Suka ce a zo kawai a cire shi, a ce an cire shi daga mulki an kawo Faisal. Haka aka yi. Amma haka Faisal da yake yana da adalci, bai yi gaba da Abdulaziz bin Saleh ba, bal ya bar shi a makaminsa, ya zamanto shine dai alƙalin alƙalan Madina, shine kuma babban limamin Madina har ya rasu. Faisal kashe shi aka yi. Juyin mulki haramtacce ne shi ma irin wannan shi ne ai tawaye ne.
Amma an yi nasara dole ne.
Amma in aka yi nasara sai mu bi. Da oka ya yi nasara dole za mu bi, wal iyazu billahi. Wanda ke haka ne, mu ya kore mu, ya yanke mu.
Game da salatu jami'a Salatul kusuf ko ta wata kuma salatul istisqa.
Eh. Eh. Eh.
To kamar misali cikin dare wata musiba ta faru, ko kuma a idan kusufi ya zo, limami ne na kasa na jiha, sarki ne zai faɗi cewa a wannan shigar, ko kuwa ko wani malami ne a unguwa zai fito ya kama lasifika ya ja salatu jami'a?
A kowanne zai yi, ai kowane masallaci za a yi, ba abu ne wanda ake tsayawa akan izinin sarki ba. Akwai abubuwa wanda yake sai da izinin sarki din, kamar a ganin wata, da tsayar da sallar idi da sauransu, da yin yanka, sai sarki ya yi sannan saura za a yi, sai kuma wanda sarki ya baci izini. Amma kamar irin salatul kusuf ba sai sarki ya yi izini za a yi ba, tunda sallah ce wadda ake yin ta mai sababi, daga sababin ya abu sai a yi ta, ana ganin kusuf din sai a yi. Akwai abubuwa dai waɗanda yake kamar a mazhabar Imam Ahmad sun ce dole sai shugaba ne zai iya, kamar kunutun nawazil, yin kunuti lokacin saukar musibu. Imam Ahmad ya ce sarki ne kadai zai ce ai kunuti na nawazil. Na nawazil. Amma mu yanzu kaga wato wal iyadu billah, mu dai sha'anin mu har ya zamanto ma wato kunut din ma ya zamanto abin yin siyasa. Ko ba haka ba ya dan ya gani ce ku ƙyale su, za mu haɗu da su a kunuti, wallahi yanzu za mu so mai wa mutum kunuti, sai ka ce in kai kunutin Allah ya karɓa, da har za ka rinka barazana da shi. Duk yana daga cikin
Malam, ganin wata ɗin nan.
Na'am.
Saudi Arabia ba ruwan sarki da ganin wata. Alƙali ne.
Eh, alƙali ne. To amma ai sarki ne ya naɗa shi. Sarki ne ya bashi wannan cikin salahiyarsa. Ya bashi daga cikin salahiyarsa su sanar da tabbatin Majalisul Qada al-A'la. Na'am?
Kamar wakilci ne.
Eh, wakilci ne. Wakilci ne. Ai shine kamar yadda mai Tuhfa ya faɗa. Munaffidun bi shar'i lil ahkami lahu niyabatun 'anil imami. Duk wanda yake zartar da hukunci da shari'a to na'ibi ne ga shugaba na gaba ɗaya.
Malam, ya hukuncin yi wa shugaba mummunan addu'a, musamman azzalumi?
Eh to, yi ma shugaba mummunan addu'a, musamman idan azzalimi ne. Musamman idan azzalimi ne. Gaskiya idan azzalimi ne ya halatta. Tun daga shi Annabi Musa ya yi ma Fir'auna. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. Ya masa mummunan addu'a. Inda Fir'auna ne. Saboda haka duk wanda ya yi mulki irin na Fir'auna shi ma sai a yi masa. Sai a masa mummunan addu'a. Shi yasa, wato abin da yasa ake dan tahaffuzi a kai, musamman idan shugaban yana, in shugaban yana sallah, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mafi alherin shugabanninku wanda kuke musu addu'a suke muku addu'a, a shararan shugabanninku wanda kuke tsine musu suke tsine muku. To kar a zo a faɗa cikin wannan. Amma yayin da ya zamanto kan cewa kilale wannan azzalimi ne, sai kai masa addu'a kan Allah ya kifar da shi, Allah ya kifar da shi ya kawo wani maimakon sa.
Malam, kuma matsalar mu saboda siyasa sai tantance a zalimi ma yana iya shan bamban da A zalimi wanda ya ce shi baya.
A haba. A azzalimi azzalimi ne ma Nura. Azzalimi azzalimi ne. Azzalimi zai ɓuya ga mutum?
A yanzu shugaba, yanzu kamar yanzu muna da shugaba. Wani sai ya zo ya ce ai mana addu'a, wani malamin kuma zai zo ya ce ai shi
Larabawa ina za su ce
ba zalimi ba.
A wannan ai duk wanda suka sun san kabilanci suke. Kayo ku haka fa aka yi lokacin End Bad Governance ɗin nan, da waɗansu suka ce a yi kunuti, da waɗansu suka ce a yi kunuti, a soma kunuti akan gwamnatin Tinubu. Sai aka samu, ni an turo min clip ɗin daga can, wani babba daga cikin 'yan uwanmu Yarabawa, shugabanni, dattijo sosai, dattijo ne, sa'an su limamin Kano ne, Professor Sani Zaharaddin. Ya turo min clip ɗin wani mai wa'azi da Yarbanci, yana kiran su ma Yarbawa su tashi su kunuti don su kare ɗansu. Ga can a arewa ana kunuti don a ruguza ɗansu, saboda haka su ma su tashi su kunuti don su kare ɗansu. Shine yake cewa ya kamata lalle mu ɗauki mataki, kar wannan ya kawo rabuwa tsakanin musulmin arewa da musulmin Yarabawa. Ce duk mu musulmi ne, bai kamata irin wannan yana faruwa ba. To shine da har mun yi shirin ma za mu je mu kai musu ziyara, to kuma sai Allah ya sa abin ya lafa. Kuma ashe shi wannan ma wanda ya yi a Kaduna yake. Shi wanda ya da Yarbancin ba a Kaduna ma yake. Shi ne ya yi wannan. Kuma a lokacin nan sai aka samu waɗansu suka je da Yarbancin su ma suka yi, suka ce ai kunutin da ake yi kunuti ne na Allah ya yaye mana wannan wahalar da ake ciki. Kunuti ne da ake yi na Allah ya kawo mana sauƙi, hauhawar farashi Allah ya mana maganinta. Shine kunutin da ake yi, ba kunuti ake akan Tinubu ba. Na'am?
Shi ne zai canza abubuwa.
Amma a'a, amma Your Excellency, ai kaga babu zancen a kunuti in dai na masu hankali ne da za a ce da za a ambaci sunansa a ce Allah kai Allahumma fa'al bi Tinubu kaza, Allahumma alayka bi Tinubu.
Kai shi ya ce
A'a, ba wanda zaka ji yayi wannan masu hankali.
Akwai hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi addu'a cewa duk shugaban da ya matsa wa jama'arsa, Allah ya matsa masa.
Ko?
Eh, ƙwarai.
To wannan ba mafaka ba ce da za a yi?
A ta wannan general addu'a ce, tana nan ai, tana nan, ta Annabi ce kuma.
A eh, amma an ce
Ba sai mun yi ba, Your Excellency, ai Annabi ya riga ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya matsa ma zan, saboda ai idan saboda wannan ai dole abin da yasa ba za a yi akan muayyani ba. Ai haka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam general ce, kuma Allah shine ya san wanda yake yi dan ya tsananta, shi wanda ya san yake ba da ya tsananta ba. Yace Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausasa musu, Allah ka tausasa masa. Ya kaga wannan shine adalci, bai ayyana ba. Amma yanzu ka zo ka ce wane wannan shugaba wane ya tsananta ma al'umma, Allah ka tsananta masa. To ai kaga wannan hukunci akan muayyani din yana buƙatar hujja, saboda ta yiwu kan cewa shi Allah ne ya san zuciyarsa, ta yiwu shi a tunaninsa waɗannan matakai shi ne zai sa a samu mafita. Kamar yadda koyaushe za ka je yana cewa "There is light at the end of the tunnel." Haka za ka ga yana cewa akwai haske a ƙarshen tunnel ɗin. Ya yi wani baka yadda ba. To sai akwai shi.
Ranar Asabar ma ake gani.
To amma dai wato saboda benefit of doubt, saboda benefit, na'am, of the tunnel. Ai wannan abin nan karin maganar Turawa ne.
Yana da tunnel vision ke.
Eh?
Tunnel vision ne.
Wato a matsayin ke yanzu za
Eh, a gaskiya wato abin a lokacin da muka je wajensa ne an yi maganganu masu zafi a kansa. Shi ne Allah haka ɗauka wannan. Eh, a nan ne Allah. Kun ga, a'a, ni majalisi irin wannan.